الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ba mun gode ma Allah da ya ba mu ikon ganin wannan rana, ya ba mu ikon wannan lokaci na aiwatar da wannan babban ibada. Da fatan Allah ya amsa ibadunmu alfarman Annabi Muhammad. A yau Lahadi 9 ga watan Jumada Akhir, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1439, wacce ta daidai da 20 da 25 ga watan biyu na miladiya 2018, muke ci gaba da karatun hadisi a babban littafi na Muwatta, riwayan babban malami Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahma. Za mu tashi hadisi na 100 da yake cewa Imamu ya haye cewa haddathni an Malikin an Hisham ibn Urwa an abi an Zainab bint Abi Salama annaha أن رأت زينب بنت جحش التي كانت تحت عبد الرحمن بن عوف، وكانت تستحاض، فكانت تغتسل وتصلي. Wannan Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo ga Imamu Sayyidina Hisham ibn Urwa, shi kuma ya karɓo daga babansa, shi kuma ya karɓo daga Zainab bint Abi Salama. Ya ce annaha ra'at, ita Zainab bint Abi Salama ta ga Zainab bint Jahsh din allati kanat inda Abdurrahman, wanda ta kasance mata ne ga Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. A wasu kuma malaman suna cewa ba matan shi ba ne, sadaka ne, amma dai masu tafiya akan mata ne shine yafi. Wa kanat tustaha, ya ce ta kasance tana yin haida, fa kanat taghtasilu, sai ta yi wanka, wa tusalli, ta yi sallah. Wannan shine qira'a satahiyya na wannan. Watan babban malami Amirul Mu'minin fil hadith Ibn Hajar al-Asqalani da ya tsaya yayi magana a cikin babin fiqh, in aka koma babu tsahara, babu babin da mas'alar da ta caza malamai kai aka yi ta bincike milladun sahaba, ake da fatawowi iri-iri, ya zuwa tabi'ai, ya zuwa ila yawmin nasu hada, irin babin haiba, saboda yadda rayuwa take caccanzawa, kuma shi abu ne wanda mai yawan kaiwa da dawowa, in dai har da rayuwa da ya mace to sai an samu wannan. Shi yasa zaka samu fatawoyi daban-daban daban-daban a ciki. Ina fatan an fahimta. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce matan da suka yi masayiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatawa da wanda suka yi a ga manya-manyan sahabbai mata, sai da aka samu kala 10 a musulunci. Akwai ‘yan Abu Jahshin ɗin nan, shi kan shi ‘ya'yan shi guda uku, banda Zainab tana da ‘yan uwa, akwai Fatima, akwai ga sunan dai, sannan akwai su hadda Sauda bintu Zam'a, ka gani, sannan kuma akwai Ummu Salama, matan Annabi Muhammad ita ma. Duk waɗannan sai da suka yi fatawa, kuma kowanne fatawanta ya sha bamban da wata akan haiba. Ina fatan an fahimta. A inji Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya ce to ita wannan ta kasance a wajen Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf an san shi sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam sananne. Sannan bai kace kasancewa shi sahabi sananne, yana daga cikin mubashsharuna bil janna, wanda yana raye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa dan aljanna ne. Kaji wannan kenan. Sannan daga cikin fadlansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bin shi sallah cikakkiya tun daga farkon har sallama. Ya bi manzo Allah ya bi Sayyidina Abdurrahman bin Auf. A cikin sahabbai ba wanda ya samu wannan. Shi manzo Allah yi kan Jibril ya manzo Allah limanci, manzo Allah ya zama mamu, koye limanci shi wannan Jibril ya zama mamu, amma shi Annabi Muhammad ya limanci a rayuwarsa. Kaji wannan kenan. Sannan yana daga cikin mutum lokacin da Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda.
Ya zo wafati, sai ya sanya mutane guda shida, ya ce waɗannan mutum shida ɗin ku zamo ku ne ahalin hilli wal aqd, watan ku za ku zaɓi halifan musulmi. A cikin halifofin musulmin, Sayyidina Umar, sayyidina aka zaɓo Sayyidina Usman, aka zaɓo Sayyidina Ali bin Abi Talib, aka zaɓo Sayyidina Zubair bin Awwam, aka zaɓo Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina Zubair bin Awwam ya tsaya ya ce, to ni ta yaya za a ce ga Abuba, ga Usman, ga Ali, sannan a ce wai a nan ni ma in fito in ce ina wani abu? Bai can na san cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fadlansu da fifikonsu, ya ce don haka ni ma na fita daga cikin nan, daga cikin masu neman halifanci. Ku dai ku uku ku san yadda za ku yi. Wa'innan mutum huɗu su ne candidate wanda za su nema. Bai can haka sai aka zaɓi mutum shida, su kuma su za su yi shawara su ga waye dace. Ina fata an fahimta. A daga ciki hadda sayyidina Abdullahi bin Umar bin Khattab, amma shi ba shi daga cikin masu neman khalifanci. Sayyidina Abdurrahman bin Auf yayi haka, ya kalli Sayyidina Ali, ce na gan maka da Allah, za ka yi hukunci da duk abin da Qur'ani da Annabi Muhammad ya yi? Ce ƙwarai. Za ka yi hukunci da abin da sayyidina Abubakar da Usman da Umar bin Khattab ya yi? Ya ce zan yi hukunci da abin da suka yi daidai da nassi ko Qur'ani, amma abin da suka yi ijtihadi a cikin shi ni ma zan yi ijtihadi. Fi'lan Sayyidina Ali bin Abi Talib, dan da Sayyidina Umar bin Khattab yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min mas'alatin laysa fiha Aba Hasan. Allah, ina roki tsari da gare, ina neman tsari da duk rikicin matsalan da za a kawo mun a musulunci wanda babu Sayyidina Ali a kusa da ni. Ina fata an fahimta. Sayyidina Ali alimun kabir. Ina fata an fahimta. Yawwa, duk da wannan ba yana nuna cewa wannan akwai abin da ake faɗi ana cewa hadisi ne, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, wannan la sihhata lahu aslan, bai inganta ba. Ha, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, la, bai inganta ba wannan hadisi. Sai yawan malamai sun kwande min ɗin shi, amma dai ilimin Sayyiduna Ali alimi ne mashhur, wannan la yashaqu alaihi al-ghubar a bainar sahaba. Ina ba san an bayyana. To da ya juyo wajen Sayyidina Umar bin Uthman bin Affan, ya ce masa Sayyidina Uthman bin Affan, shin za ka yi hukunci da Qur'ani da abin da sayyidina Rasulullah yayi? Ya ce ƙwarai. Za ka yi hukunci da sayyidina abubuwan da sayyidina Abubakar suka yi? Ce zan yi. In abin da suka yi ijtihadi ba? Ya ce da shi zan yi. Sai ce to bari miƙo min hannunka, sai ya masa mubaya. Ya ce dalilin ne mai bin wannan fatawan nasu yana kawo dalilin ɗinke barakan musulmi, saboda a lokacin an samu ne za an samu saɓani da dama. Sai ce to na yi maka mubaya'a ne. To tun da ya mishi mubaya'a a nan kuma fa sai ya zamana sauran sahabbai da sauransu, shi sai na Ali sai daga baya ya zo ya mishi mubaya'a. A wani riwayan ana cewa saboda jinyar matarsa ne, watan sayyidatuna, ko da ke ba wannan ba ne, mubaya'a sayyidina Abubakar ne bayan da wata 6 a wani riwaya aka ce ya zo ya mishi, amma Sayyidina Ali daga baya ya zo ya masa Sayyidina Usman bin Affan mubaya. Ina fatan an fahimta. To shi sayyidina, amma idan ka samu malaman tarihi irin su, in ka ɗauki Al-Kamil ibn al-Asir. Ibn Asir muna da su kala uku a musulunci. Akwai Ibn al-Asir mu'arrikh, babban malamin tarihi, yana da littafi mujalladi sun kai 13 akan tarihi al-gafsu mala. In kana son ka san ingantaccen tarihi sai ka koma irin waɗannan. Sannan akwai Ibn al-Asir al-Muhaddis, babban malamin hadisi. Sannan akwai Ibn al-Asir, shi kuma babban malami ne a tsakanin lugha da fiqh, ko ina yana wannan. Wannan duk ƴaƴan mutum ɗaya ne a musulunci. Ina fatan an fahimta. Allah ya musu albarka zuriyarsu da kyau. Haka a mazhaban Imam Malik za ka rinka samun mu muna da irin wannan. Muna da Ibn Rushd al-Hafid, muna da Ibn Rushd al-Jadd. Ibn Rushd kakan, Ibn Rushd wannan jika.
Kowannensu sai da ya zama hujja a musulunci. Kamar yadda kake da mene Ali Taymiyya, Ibn Taymiyya shi ne jika, baban shi ma haka, kakan shi ma haka. Sai suka taru suka yi wani littafi sunanta Al-Musawwada fi ilmi usul al-fiqh, sai aka sa littafin na Ali Taymiyya rahimahumullah. Ina fata an fahimta. Haka nan idan ka dawo a asrul hadith, zaka samu irin mane Sheikh Mahmud Shakir, babban malami, bijimin malami a musulunci daga cikin malaman Azhar, yana da ɗan uwan shi Sheikh Ahmad Shakir. Shi wancan masanin ilmul balaga ne bila munazi, shi kuma wannan muhaddis diyar al-misriya bal wa alam al-islami ma bila munazi. Shi kuma akan hadisi sai da malamai suka fassara wasiyar da Imam Ahmad yayi akan Musnad ɗin shi, ba a samu wanda ya mar aiki ba sai Sheikh Ahmad Shakir. Ina fata an bayyana mai Fathul Mughith fi ulum al-hadith da Ibn Kathir rahimahullah. Ina fata an bayyana. To Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. To haka nan dai Sayyidina Abdurrahman bin Auf yayi wannan. Shi Ibn al-Asir da ya zo yana magana cewa yayi shi har sai da aka yi interview ma, bi ma'ana sai da aka tambayi yadda zan an yi primary election, haka aka dinga bin mutane, wa kake ganin ya dace, mutum ba kowa ba. Inda ya sha bambanci da irin siyasar mu nan kenan kaɗan. Shi me yasa sai an ga mutum nagari na tsatse sai a je a ce wa kake ganin a fahimtar ka a addini, a tambayi wannan, a tambayi wannan. Ya ruwayi Ibn al-Asir ya ce sai da Abdurrahman bin Auf ya kewaye diyaru Madina yana tambayan al'umma, sannan ya zo ya wannan, ya musu interview, ya wannan. Kaga ashe musulunci kamar yana nuna maka ba a INEC din Najeriya ko INEC aka fara samun kwamishinan zaɓe ba, a'a, a musulunci tuni an samu irin wannan. Kawai abin canza shi aka yi, aka gyara shi. Sayyidina Abdurrahman bin Auf shi ya fara yi irin jagorancin wannan tun kafin a kirkiro United Nations, a kirkiro Majalisar Ɗinkin Duniya. Ina fata an fahimta, da shekara 1000 ma da ya wuce. Ina fata an fahimta. To Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. To ita wannan baiwan Allah ta kasance tana ƙarƙashin shi, wa kanat tustahabu, ta kasance tana fitar da jinin haila, fa kanat tagtasilu wa tusalli. Ta kasance idan ta ga jinin haila, a jinin istihaba, sai ta je in ya ɗauke ta wanka, sannan sai ta zo ta yi sallah. Mala ya ce wa hadathani an Malikin an Sumayyi maula Abi Bakr bin Abdurrahman anna Qa'qa bin Hakim wa Zaid ibn Aslama أرسلاه إلى سعيد بن المسيب يسأله كيف تغتسل المستحاضة، فقال تغتسل من طهر إلى طهر وتتوضأ لكل صلاة، فإن غلبها الدم استصفرت. Wannan Imam Yahya ya kai daga Imam Malik, shi kuma ya kai daga Sumayyi maula Abi Bakr bin Abdurrahman, shi kuma ya karbo daga babban malami Qaqa bin Hakim. Wannan za mu tsaya a kansu a tarihin su nan gaba insha Allah, saboda dan gaggawa haka. A ya ce su biyun nan, wa Zaid ibn Aslama, da Zaid dan Aslam, shi wannan da man sabaka ta'rifuhu ko wa tarjumatuhu, arsalahu ila Sa'id ibn Musayyib. Su biyun sun tura shi je wajen babban malami Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, yas'aluhu kayfa tabtasil al-mustahaba, ya je ya tambayo mishi yaya me jinin istihaba za ta yi wanka. Faqala, sai ya ce tagtasil min tuhurin ila tuhur, za ta iya yin wanka ne daga lokacin da ta ga tsarki zuwa lokacin da ta ga tsarki. Kenan in jini ya zo ta ɗauke, amma da ya ɗauke za ta yi wanka ta ci gaba da ibada. In ya ƙara dawowa za ta ɗauke, in ya tafi ya ɗauke za ta yi wanka. Ina fatan an fahimta. Shi Sayyidina Sa'id ibn Musayyib ya ce wa tatawadda'u li kulli salat, sannan za ta rinka yin alola a kowane sallah. Shi yasa sayyidina, me yasa yana daga cikin kibarun malaman Madina, shi yasa matsalolin mazhaban Imam Malik zaka ga yana ɗaukowa daga gare shi da yawa. Shi sayyidina Sa'id ibn Musayyib, kaga irin fatawan shi, irin fatawan mazhaban Imam Malik da fatawan shi kanshi Imam Malik din, Allah ya kara masa yarda. Ina fatan an fahimta. Yace fa in galaba haddamu istasfara, idan kuma jinin ya rinjaye ta, sai ta samu kyalle ko zani ko wannan ta daura, bi ma'ana ta sanya inda za a ƙara zuban jinin. Kenan kaga kamar a yanzu sai mu ce ta amfani da mai always. Ina fatan an fahimta. Sai ta amfani da shi, in ba ta da wannan ta amfani da tsumma ko wani abu. Ina fatan an fahimta. Shi ma musulunci ya zo da shi, ba wani abu ba ne sabo.
Wanda aka zo da shi. Illa dai kawai mu mutanen musulmi kullum sai mu zauna mu dinga Nana ta musulunci ya zo da shi, musulunci ya zo da shi, amma ba ma ƙoƙarin modernizing ɗin abin, mu mai da abin sabo, irin yadda misali Turawa suke yi, za su zo ƙasashen musulmi su ɗauki ilimi, idan suka ɗauke shi sai su je su modernizing ɗin shi, su expanding da sauransu, sai su dawo maka da shi kaga kaman ba naka ba. Mu sai dai mu zauna mu ta lissafi, ai kakanninmu kakanninmu da wane ne da wane ne. Ana magana ka jina maka lissafi, ni ba dan gidan malam wane ne, ko kuma gidanmu ne gidan kaza, kila ma an tashi sama an jira ƙasa an wane ne an tsere, duk irin wannan. Yau ta rana ba wani babban malami ya ga wani yana yin wannan lissafi, ke ai ni ne dan wani jikan wani da wane ne da wane ne da wane ne, ya ce Allah ta'allamta ilman la Yunfa wa jahalatu la tadur. Ta san ilimin da ba zai amfani ba, saboda da ka faɗe su kai koyi da manhajinsu, muka ga ka ɗora daga inda suka bi suka tafi. Ya ce to shine sai ka fa'idantar. Ya ce kuma wajen halattun la tadur, duk mutum bai san jerin waɗannan ba, jahilcin shi bai cutar da shi ba. Ka gani? Shi yasa Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ka san dangananka gwargwadon yadda za ka sadar da zumunci da shi. Amma ba ka zauna ba ka dinga mu ne ɗan kaza, mu ne ɗan babban gida, mu ne ɗan kaza, mu ne kaza. Eh, wani yana magana ya ce maka, eh, ai wannan gidan namu kai shekara 50 kenan ba a wuce zauren da takalmi. To sai mene? Sai mene in wannan? Ana ya nuna wani kadasa ne na daban? A wannan al'ada ne. Sai da ce ai wani ma ba zai iya wai wani ka kamanta takalmin nan ja'izi ne a iya yin sallah da shi ma. Ballanta na wuce zauri. Ina ba ta an fahimta. A'a, to mu yi ƙoƙari inda suka tsaya, mu yi ƙoƙari mu bakin gwargwadon mu mu kasance a manhajinsu, sannan kuma mu tafi da rayuwar mu akan irin wannan. Ba sai an faɗe su ba mu ta radiyallahu anhu waliyai ne waliyai ne, amma su su gabas mu kuma a neme mu a yamma. A baya yiwuwa haka. Yawwa, sai shine sai mu zamo khairu khalafin li khairi salafin. Mun zama fiyayyen wanda suka biyo baya ga kuma fiyayyun waɗanda suka gabata. Ina fatan an bayyana. Sai Allah ya riskar da mu ga irin wancan. Wannan shine sirrin ayar wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki, ka gani? Shi Allah kanunin shi, shi ka'idan Allah aiki yake dubawa. In suka yi aiki to sai mu riskar da su da zuriyarsu. Sai a riskar da kai da waɗancan iyayen naka magabata na ƙwarai da shauransu. Amma su su yi aiki, kai ka zauna kana lissafe lissafen sunansu, sun taɓa zuwa kaza, suka yi karama kaza, suka wuce ta kaza, suka zama kaza, sun tashi sama sun dawo, sun wane ne. Wannan ba shi ba ne alagafta malam, bai da alaka da ilimi wannan gaba ɗaya. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad. Ta malam ya ce to gayi nan وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: ليس على المستحاضة إلا أن تغتسل غسلا واحدا ثم تتوضأ بعد ذلك لكل صلاة. إمام مالك، إمام يحيى يكبر إمام مالك، shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Hisham ibn Urwa, shi kuma ya karɓo daga babansa, annahu qala, ya ce baban nasa ya ce, laisa alal mustahaba, me wanda take jinin istihada babu abin da ke gare ta illa an taghtasila ghuslan wahidan. Watan shi a nan a fatawan shi ba zai yi a ce wai za ta yin wanka ba ne, domin yana kaman maganan shi yana haifar mana da wata matsala. Akwai wanda suke ganin a'a, ai duk sallah in za ta zo sai ta yi wanka. Yace a'a, laisa alal mustahadati illa an tagtasila ghuslan wahidan. Ita mai jinin istihala wanka ɗaya rak za ta yi, thumma tatawadda ba'da zalika li kulli salah. Sannan duk in lokacin sallah ya zo sai ta yi alula. Amma malamai sun kai sun dawo akan cewa shin wannan alwalan da za ta yi wajibi ne ko ala istihbab ne? Wasu malaman da dama sun tafi akan cewa istihbab ne, za a ƙara maimaita shi. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mun dace. Qala Yahya qala Malik al-amru indana. A mun faɗa idan Imam Malik ya ce maka al-amru indana mene? Ijma'u ahli al-Madina ala gafman. Mutanen Madina sun yi ijma'i. Shi yasa zai ce maka al-amru indana. Wannan a wajen malaman usul suna fahimtar Imam Malik yana hikaito mana ijma'u sukuti ta wani gefen. Yanzu idan na zo nan sai na ce bismillah masha Allah, shau Malam Haruna mai siminti ya fatawa, ka san yana da kyau a samu malami da sana'a.
Yawwa, ɗalibi ma ya sana'a, malami ba sana'a ba bai cika ba. Alaga su malam a ce Shehu Malam Nura, Malam Harun, a ce mai sai da siminti. Tamam, ba ka jin manyan malamai ba ne? Malaman hadisi in aka tambaye, in aka faɗi wane, sai a ce alhalwani, mai sai da alawa, alawan nan da kake gani, alaga su malam. In aka faɗi wannan sai ka ji an ce mishi al'attar. Shi kuma menene attar? Mai sai da turare. In kuma Imamu Abu Hanifa shine menene sana'an shi? Dillali, alaga su malam. Ya zo ya karɓa a nan, ya je wannan dan abin da ya samu a je a ci, sannan sai a je a zauna kuma a ba da ilimi. To amma kai ina? Kai kawai dai kai dai ka sani in suka wuce ma'aikatan nan ba suna ta wucewa ba sa kawo sadakan nan, to fa sai fagan da kuma aka ciccike su kaga ana zuwa ana ai addu'a, ai addu'a. Allah, kai baka tunanin kai ma ka je kai na? Ina fatan an fahimta. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu ruhbanan fil layl. A dare zaka same su kawai raya dare suke yi, raya dare suke yi da abarotan Allah. Amma idan rana yayi, manzo Allah ya karantar da su, kowa na kasuwa, kowa na kasuwa, ana neman arziki. Sai na Abu Huraira ya ce wallahi ba wani abu ba ne mutane suke zargi na da shi, ni na cika yawan hadisi. Yace saboda dalili na guda ɗaya ne. Yace mutanen Madina da mutanen Ansar kasuwa ta shagaltar da ku, kun tafi can, ni kuma ina nan ina na ce da manzo Allah duk abin da yayi sai na ce ya Rasulullahi wannan menene? In yi haka sai ya tambaya, in yi haka sai wata rana ma da ya samu dama fa yana kullowa manzo Allah ya dan fito da hantsi yana kaiwa da dawowa. Sai na Abu Huraira kawai ya dan bar mutane a masallaci ya fito, yana ganin shi ce yawwa ya Rasulullah, daman ina da wata abin nan. Ce menene? Ce wallahi duk in an karatu ba ta zama, ba ta wannan. Ce ba ta zama. Ya ce eh. Ce to me ke gare ka? Ce ai bargon nan ne. Ya ce shimfiɗa shi. Yana shimfiɗawa aka yi man aka sanar da shi ulumul awwalin wal akhirin. Alga ana gamawa aka ce masa ɗauki mayafin ka yafa. Yace tunda na yafa ba a taba faɗin wani abu daidai da kwatance ba. Yace ya taɓa ya zama ya nisanta da ƙwaƙwalwa na. Ce ba a taɓa yi ba. Yana yin haka sai ga sai na Zaid ibn Sabit abu ne ya Rasulullahi ni ma ce ina sabaka ka gulamud dawi. Ce ina Abu Hurairah ya riga ka. Shi kuma daga ƙarshe aka yi mishi nashi ba manzo Allah ya ce a'lamu ummati bil miras Zaid bin Sabit. Ka gani, kaga yadda ake ba da awarding, kaga yadda ake ba da award na mene, na PhD, ba PhD ba malam, duk kai ba professor ba. To wanda aka ce a'lamu ummati zuwa yawan tsawarin kiyama ba wanda ya kai shi sanin ilimin gado. Baka ga shi irin lamunin da aka yi mishi ba. Wata rana wasu mutane sun zo suka yi gwarancin su, suka yi gwarancin su, zalla ya ce a a a a wasu mutane suna zuwa suna magana wanda ba ma fahimta, wane ne zai je ne ya koyo yaran nasu? Yana ƙarami ya matsayi haka. Manzo Allah ce yawwa nika so matasa. Yana zawa manzo Allah ya haka yi min addu'a ya ce je ka. Kwana 17 ya dawo ya ce ya Rasulullahi na gama da yaran nan 17 kan. Kaga shi kuma inda ya samu nan shi. Sahabban annabi alkhairi ne da su duk inda ka ga su. Shi yasa wallahi mummunan abu ka ji cewa wai kai a yanzu, a yanzu ba, a yanzu yanda ake ɗin nan zaka iya faɗin wani mummunan magana akan sahabban annabi. Abin ban tsoro, abin tsoro wallahi, garin jiddan, garin jiddan sun fi ka imani. Su ne fa suna raye, Allah yana radiyallahu anhum wa radu anhu, na yarda da su sun yarda da ni. Har Allah yana ƙara sifanta su, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Duk aka Allah ya dinga musu fa radiyallahu anhu. Amma kai yanzu ka zo wanda mas'ala a addini baka taba kawo addini mas'ala ɗaya wanda ka hallale ta wanda makwabtanka ba suka amfana da shi ba. Amma wanda suka nakalto mana addini bai can su wallahi da yanzu muna cimbele cikin kafirci, ana bautan tsumburbura da duwatsu. Amma wai su ne yanzu kuma wai kai abin da kake so wai ka ɗauki wai kana Allah Allah zaka nuna mana akwai wanda ba na kirki ba, akwai na ƙwarai wanda Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kai kana nan kana bincike saboda mene? Ai na ɗauki littafin tarihi ne Allah. To baka ga al-hafiz Waliyuddin al-Iraqi abin da ya ce ba, wal yahzar al-talib an qira'ati kutub as-siyar, ya ce li'anna fihi al-munkar wa fihi ma la yasih. Haka ya al-hafiz Waliyuddin al-Iraqi ko min ilimin ka baka kai shi ba, domin shi akan tarihi kawai an ruwaito yana da littafi, yana da waƙe kawai akan tarihi sai da yayi baiti 3000 akan shi. To kai wanne kake da shi alga? To shi ne bai yake gaya mana sai kai a hankali da kutubun tarihi, kai ya je jimma ka kawai ka rasa imani saboda kana neman wai ka gano aibin wani. Allah ya sauƙi, Allah ya tsare mana imanin mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya ban mu da magabata na ƙwarai. Mu so muke albarkan Annabi Muhammad da sahabbansa da ahlul baitinsa, mu Allah ya sanye mana rahama. Mun san ba mu da aiki yi, ba wani aiki muka yi ba, amma jin kan Allah da albarkan da ke ga wa'annan bayan Allah, mu Allah ya mana rahama, da mu da iyayenmu da kowa da kowa. Yawa, amma mu ba mu da aikin da muka yi hadda za mu ga mu Allah ga su malam, mutanen da suka shekara 50 ma ba mu da aikin da za mu ci musu yanzu. Ballanta na mu aibanta mai shekara 100 ko 1400, wanda abin ban sha'awa, abin ban tausayi, wani daga cikin su zai ce maka na ga Jibrila so kaza, mala'ika ya ce wani irin sa Abdullahi bin Abbas ya ce babu wata aya a Qur'ani ta sauka face na ga na san akan wa ta sauka, a ina ta sauka, akan me ta sauka. Jibin wannan gaba ɗaya ya ɗayin addini ya haɗiye shi a cikin shi. Ka gani sa a hadisai dole in ka ce za ka ɗauko sahabban da suka fi kowa yawan hadisi, ba ka cire mutum shida sai ka sa Abdullahi bin Abbas. To waɗannan su gaya mana sahabbai na ƙwarai ne, kai ka zo kana gaya mana ba na ƙwarai. To ya kamata mu kula da kyan gaske. Wallahi ana rasa imani yanzu, ba abin da ya kafi zance ma mutane abu da shi irin imani. A fi ka komi, a cire maka komi, amma Allah ya barka da imani, to ka ci ribar rayuwa, ka ci ribar rayuwa. Amma mutum ya zo maka da tuntuntuni da shirmen banzan shi, ya ce maka wai kana zaga, ai ta jingina da wasu nasoshi, ana ta gayar da'awar shi an ci iri iri, ɗan shi an ɓoye a kalle ka ana ce maka ai Ahlul Baiti ne ba a cika san su sosai ba, ai Ahlul Baiti. Mu za ka gaya ma san Ahlul Baiti? An da kanmu da muka yi akan Shehu Tijani saboda menene? Jinginan shi da Fatima Zahra. Mu da Allah ya ce mana qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba abin da zan tambaye ku sai soyayyan zuriyar Ahlul Bait. To mu ne za a ce ma irin wa'annan? Mu abin da ba waliyan mu gaba ɗaya akan turban su suke. Babu wani waliyi wanda ake bauta ma Allah da a fahimtar shi da ɗariƙan shi face kaga ya koma yana jingina ga Ahlul Bait. Ai mu ina ganin a cikin da'irar sufanci ba mu buƙatar ka zo kai mana wannan. Sannan kuma da nafsi wanda bai inganta ba. Ga shi nan iya kayan an ce mana menene, a ce manzo Allah ya faɗi wannan nassin, menene wannan hadisi, menene ake ce shi? Eh, a'a, adibu auladakum ala thalath khisali, hubbu nabiyyikum wa hubbu Allah. Ma'anan shi yana da kyau amma bai inganta ba, ba manzon Allah ya faɗa ba. Sai na Ali da aka jinginta war aka ce shi ma bai inganta ba, nassi ne aka kirkire shi aka faɗa, amma ma'anan shi mai kyau, ma'anan shi na da alaka da Qur'ani. To baka dogara da wannan mai rauni kana cewa wai zaka yi al'umma hukunci. Ba uba talib wal mazlum kenan. Ya kamata baka yiwa ka cewa mutane addinin su yayi kuskure ko menene, dole sai ka san ingantacce da wanda bai inganta ba. Amma ka je ka kwaso maganganun wasu malamai wanda malamai sun bi da wannan maganar tiri sun ƙara gaba, ka zo ka ce wai akan shi ne za ka gyara ma al'umma addini ta ina? Ina ba ta an fahimta. To mu zama wayayyu. In ka zo ka gaya mana, to muna da ƙa'ida. In ka gaya mana hadisi, algafta malam, isnadi, in ka faɗi isnadi inganci, in ya inganta, wayar za ka fahimta wannan a addini. Ba kawai ka zo ka dinga gaya mana a fahimtanka ba, fahimtanka ba za a bauta ma Allah da shi ba. Ina fatan an fahimta. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lallai mu kula da yan shi'an sarari da yan shi'an koye da yan shi'an koye. Yawa mutum ya kaga to ai abin da yake bani mamaki, mutum ya yi abin da ko dan shi'an mai bayyanawa wallahi ba zai iya wuce wannan ba. Ya faɗi sahabi, ya aibanta shi abin da ya ga dama, sai ya gama wai sai ya ce maka wai wallahi ni ba ɗan shi'a ba ne. Allah, shi'an riga ne ko wani title ne ake sawa a goshi? Ai abin da kake itiqadi ne da abin da kake faɗi shine shi'ancin. Kai ɗan shi'a ne kinni kinni ɗan tsagwaro a maganar da kake yi da itiqadin ka shine duk ka ce mana wai kai ba wannan ba ne, wannan tatsuniya ce, wannan tatsuniya ne. Duk wanda ya kudurta kuma ya furta, a ai shikenan. Saboda mene? Umirna an nahkuma biz-zawahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Mu an umarce mu ne mu hukunci da zahirin abin da muka gani, baɗinin ka ko daman Allah shi ya sani. Amma ka yi mana irin wannan, to kana san ne mu ce sai ka zo mene, sai ka zo da ka duk ka sassa da kanka ban, sannan zaka ce mana yanzu ne na zama. Ya kamata mu fahimta. Allah ya dace da mu alfarman Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa haddathni an Malik na ya ce thumma tatawadda ba'da dhalika li kulli salat. Wa qala Yahya qala Malik al-amru indana al-mustahafatu idha sallat Anna li zawjiha an yusibaha. Imam Malik an tambaye shi ya ce to mu a wajen malaman Madina idan mai jinin istihaba ta samu tsarkin da za ta iya sallah, to ta halasta ga mijinta, mijinta ya iya kusantanta, sai dai kuma in shi ya farzanta ma, amma a shari'ance sai dai in shi ya farzanta ma kanshi cewa a'a, bari sai ya samu mata jini magani sai an jininta ya ɗauke da shauransu. Allah ya sa mun dace, alfarman annabi. Wa kadhalika an-nifasa'u idza balagat aqsa ma yumsiku an-nisaa ad-dam. Shi haka nan mata idan suka haihu, mace ɗin ta haihu, tun daga lokacin da ta haihu misali sai ta kai kwanukan da sai ya kai ma kwana 60, kaga a shari'a adadin muddar da ya kai kenan. Amma dama mun faɗi kwana 40 kwanukan magani ne, kwanaki ne na tsarki da suke yi na magani na kasancewan cikin su miki wane ne abin wanda duk ɗan adam ɗin da aka ce ɗan adam ya fita jikin shi kasan abin tausayi ne. To wannan kwana 40 ɗin da magani ne, amma jini zai iya ɗaukanta a shari'a muddan shi kwana 60. To shine nan malam ke ce mana da za ta kai kwana 60 ɗin, kaga a shari'a ya ce da za ta ƙara ganin jinin, wannan jinin ya zama istihaba, sai ta yi wanka ta yi sallah, sannan kuma ta halatta da mijinta. Ina fatan an fahimta a wannan a shari'a. Sai dai in shi ya ganin mace a'a ba zai daga ma kan shi kafa, wannan kuma shine, amma a shari'a bai haramta shi ba. Me dai hikiman shari'a ya ce ya halatta ko da miji bai iya gani? Saboda menene? Ka san addini ba addinin tsanani ba ne. Wa ma aj'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku tsanani ba a addini. Zai iya kasancewa kila namiji ba zai iya haƙura ba, idan yana da wani magunguna da zai mata taimako da shi irin wannan shikenan. Amma galiban ma mata a yanzu Allah ya sanya nau'o'i na magungunan irin gargajiya da irin na bature, sai kaga ba ma sa kai irin wannan mudda. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mu dace, farman annabi. Mala ya ce fa idza ra'at dama ba'da zalik, da za ta ga jini bayan aqsal mudda. Aqsal mudda shine muka ce yaushe? Wata 2. To sai kuma ta zo ta ga jini bayan wannan, fa innahu yusibuha zawjuha. A wannan ya halatta mijinta ya iya kusantanta. Kenan ta zama mai jinin istihaba, za ta yi azumi, za ta yi sallah, kuma ta halatta ga mijinta. Ina fatan an fahimta. Nana ya ce wa inna ma hiya bi manzilati mustahaba, ka gani wannan tana daidai da matsayin mai jinin istihaba ne. Qala Yahya qala Malik, Imamu Yahya ya ce, Imamu Malik ya ce al'amru indana fil mustahaba. Ka gani har yanzu dai yana gaya mana shi dai fa al'amarin yanda fatawan malaman Madina yake a wajen wanda take jinin istihaba, ala hadisi Hisham ibn Urwa an abihi, shine daidai da yadda hadisin da muka karanto a baya na Hisham ibn Urwa an abihi. Za ta yi wanka sau ɗaya, sannan kuma duk in ta zo yin sallah sai ta yi alula. Ka san wannan shine fatawan mazhaban Imam Malik, kuma fatawan Imam Malik kenan. Shi kuma Imam Malik ya ce huwa ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika, wannan shine fi abin da nafi so, watan shine abin da na ji kuma wanda nafi natsuwa da shi a cikin matsalolin. Ina fatan an fahimta. Domin me yasa muke cewa Imam Malik fatawan Malikiya? Dole ne in muka tafi nan gaba sai mun rinka bambance bayani tsakanin madarasan Malikiya da Imam Malik kanshi. Malami yakan iya tara ɗalibai ya karantar da su, idan suka yi ilimi za su iya yin fatawa a ijtihadi irin nashi, ɗaliban su saba ma fatawa saboda dalilai irin nasu. Wata rana sayyiduna Abdurrahman bin al-Qasim, almajirin Imam Malik, ya je gaban Imam Malik yana ɗan ƙarami, amma saboda kaifin ƙwaƙwalwa da zaka da Allah ya hore mishi, sai da ya zama na Imam Malik bai bar duniya ba, idan aka karanta matsala, idan Imam Malik ya yi ijtihadi akan shi, sai ya zo ya ce ma Imam Malik, ni kuma na gano abu kaza. Sai ya ce me ka gane? Ya ce a duba hadisi kaza, ga ayan Qur'ani, ga aikin sahabi, ga kaza ga kaza. Ai ba Maliku da kayi fatawa akan kaza, ina ganin ni a fahimta na da yafi. Shi kuma Imam Malik zai kawo hadisi, ya kawo Qur'ani, ya kawo fahimtar magabata, amma saboda ilimi rahimun ne baina ahlihi, shi ilimi rahama ne a tsakanin ahlihi. Imam Malik sai ya ce a a maza ka rubuta naka a gefe, ni ma ija wannan al'umma duka za su amfana da shi. Sai da ya zama da Ibn Qasim ya kai ma lokacin da an ruwaito mazhaban Imam Malik akan shi, malaman hufazul hadith, mutanen Maghrib, idan aka ruwaito abu a Muwatta, sai aka ji Ibn Qasim ya ruwaito aka sun haka, sukan ce ku bar Muwatta mu riƙe fatawan Ibn Qasim. Aka ce a'a, ya za ku ce haka, Muwatta cike da hadisi Ibn Qasim, Ijtihadat ne nashi, sai abin da ya jiyo daga Imam Malik. Suka ce to ai Imam Malik ya nuna shi, ya ce huwa hamilul madrasa, ya ce duk abin da kuke gani na makarantar nan a koma ga shiga Sayyidina Abdurrahman ibn al-Qasim. Ina ba ta an fahimta. Kaga abin ban sha'awa inda zai nuna maka ilimi, yadda malamai ke tarbiyyar kwakwalen ɗalibansu. Duk ɗalibi na da kaifin ƙwaƙwalwa, malami bai kamata ya zama abokin faɗa da shi ba. In yayi magana ka ce dalla yi mana shiru, ko ya cika kaɗi firi, ko ya menene. A ai in ka ga mai ƙwaƙwalwa ma jawo shi kurkusa kake yi, saboda babu musiba a karmakallahu a rayuwa malami ya zama da gashi zai bar duniya babu wanda zai iya kamanta abin da yake yi. Akwai damuwa matuƙa. Babban abu kuma wanda ya fi wannan abu, ya waiga ya ga bayi da zuriya a baya. La haula wala quwwata illa billah. Wata rana ana ruwaitowa daga babban malami Sheikh Malam Sani na Ƙofar Doka, rahimahullah, ya kai ma lokacin saboda tumbatsa da ilmi a lardin Zazzau, sai da ya kai ma yana kallon almajiran shi, domin abin da ne baka mamaki, waɗanda suka yi almajircin a gaban shi, irin su Shehu Malam na iya ne ba, irin su Shehu Malam Yahuza su ne ɗan ƙanana, irin su Shehu Malam Musa na Magajiya, irin su Shehu Malam Samba mai 90, babu wani almajirin shi da bai zama hujja ba. Irin su babban malami Sheikh Ma'aji Ishaq, wanda aya a lardin Zazzau in suna ba da ilimi wannan. Amma sai da ya kai ma wata rana ya tara sai ce to gashi za mu tafi, har yanzu akwai fannonin da ba ku taɓa tambaya a kai ba. Duk irin ilimin da aka watsa, to in ba an samu ɗalibi mai tambayan ba, wani abubuwan malami bai iya tunawa. To ɗalibi mai tambaya in dai da girmamawa da mutuntawa, yana girmama malami, malami yana girmama shi, alkhairi yake zamowa ga mutane. Sai ya zama alkhairi ga malami, shi ma ɗalibi ya zama alkhairi a gare shi. Saboda in an tuna, in an faɗi matsalar shi, sai an faɗi matsalar malami. Yanzu ga Imam Malik, ga Ibn Qasim ba, duk abin da ya ruwaito malamai ku saurawa suke yi, ya kai ga Imam Malik ko ya tsaya ga karanci. Ka gani? To ilimi rahimun ne baina ahlihi, ba a faɗa. Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, wasu malaman suna cewa shekarar shi 9 a gaban Imamu Malik, amma a wani ƙaulin cewa ake saboda kaifin ƙwaƙwalwa, Imam Malik kan kama shi ya je yana karantar da shi shi kaɗai. In aka buɗe littafin haka, sai ya kama rigar shi, sai ya rufe nan fejin, sai ya rufe fejin ɗaya, sai ya ce mishi kalli nan, sai ya rinka koya mishi karatun. Domin matsalan yana ƙarami, idan ya haka in ya kalla can ma, sai ya zama da Malik na gaya mishi can, shi ma yana ma Imam Malik tilawan wancan fejin. Kaga aiki sai ya lulluɓe, sannan ya koya mishi, saboda kaifin ƙwaƙwalwa da Allah ya ba Imam Shafi'i. Saboda abin da zai baka mamaki da Imam Shafi'i, Imam Asma'i hujja a lugha, cewa yake hafiztu sulusai lughati Bani Hudayl inda fulanin yusamma Muhammad ibn Idris. Shi an haife shi a yanzu kasan inda aka haife shi shine kasan Palestine, a cikin kasan Palestine aka haife shi. Ya zauna a ya shiga Misra, ya je ya zauna ga Imam Malik, ya je Iraq, ya je Yaman, amma ya dawo ya rasu a ƙasar Misra. Allah ya ba mu iko mun je mun ziyarci har kabarinsa Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda. Amma duk da haka me ya faru? Imam Malik tun yana raye ya tabbatar ma wannan kwakwalwar da kaifin shi da yadda yake fahimtar addini, sai an samu wani aya a cikin al'ummar musulmi. Sai bai lizimta mishi ya ce a'a, bai lizimta mishi fatawan shi. Shi a imma ba sa lizimtawa, sukan faɗi abin da Allah ya hore musu ne, ɗalibi ya ɗauki abin da zai iya. Sai ya ce to amma kaga Imamu Shafi'in nan, Muhammad bin Idris, akwai wani abu bai zama ba, yayi mazhaban Imamu Malik, ya dawo Iraq, ya ga Muhammad bin Hassan Shaibani, ya zauna gaban shi ya karatu. Daga nan fa sai ya kama karantarwa, sai gashi ana ruwaito ga mazhaban Imam Malik, ga Shafi'i. Ya kuma dawo Misra ya ƙara mai da ita sabuwa. Shine zaka ji an ce idan kana an ce mas'alatuhu fil qadim, a yana Iraki, in aka ce fil jadid, yana ƙasar Misra. Haka nan ya dinga rayuwa rahimahullah, wanda ya rasu a inda ya rasu, a inda ya rasu a nan aka birne shi. Imam Shafi'i rahimahullah gaba ɗaya wani tamfareren masallaci ne. Gashi ga Sheikhul Islam Zakariya al-Ansari, wanda babu abin da bai rubutu akan shi ba a musulunci. Ga sunan haka kana karawa gaba daga wajen da muka je, bai wuce daga nan ko bai wuce zuwa wajen Malam Bala ba, nan muka je muka ziyarci kabarin Sheikhul Islam Ibn Hajar al-Asqalani. Haba malam, ga Layth bin Sa'ad, abokin Imam Malik, wanda akan wasiƙa kawai akan matsala sai da aka mai da ita littafi a musulunci. Shi Imam shi yana Misra, Imam Malik yana Madina. Imam Malik ya ce matsala kaza, ya ce a'a, ka duba kaza da kaza da wasiƙunsu kawai da aka tara ya zama ma al'umma alkhairi.
Duk a haka in ka fito a jera haka suke. Sannan ga wani sahabin Annabi Muhammad guda ɗaya. Sahabbai 600 suka shiga ƙasar Misra, kamar yadda malaman tarihi suke faɗi. Shi yasa ruwatul Bukhari da dama zaka gansu. Wata rana muna karatu a wajen wani babban malamin mu, likita ne alagafta malam, amma in ya zo yana magana akan Bukhari sai mu manta shi likitan Buhari ne ko da mutane ne. Muna karatun hadisi a gunshi, in ya zo ya faɗi wani sahabi sai ya ce kun san gari kaza waje daidai kaza, ya ce kabarin shi na nan abu. In ya zo sai ya ce waje kaza waje kaza yana nan abu. Eh, sai ya faɗi wani guda ɗaya a Iskandariya. Na je ina secondary, kaga na dinga lalube lalube sai da Allah ya nuna mun guda ɗaya. Ina fatan an fahimta malam, alkhairi ne jidda. Kila wani ya ce a to ai kai ba Tijjani ne, gashi ka je ka ziyarci wannan. A'a, a tijjaniyan mu akwai istisna'i banda aburburan annabawa da sahabbai. Ina fatan an fahimta. Yawwa, Shehu Tijjani yana ladabi ga wa'annan bayin Allah. Allah ya kara masa ɗaukaka, alfarman annabi, Allah ya kara masa rahama. Da to kaji wannan mun ce ga yana wannan ya ce al'imda inda na wannan kenan. To wannan za mu shiga babi na gaba, mu je mu kai mu yi haƙuri mu kai wancan, mu tashi wancan babi, sai mu yi a gurguje tunda kina ba ta fahimta ko an gaji ne. Yawwa, ko Allah ga je ba mu taba ba ne, karatun ne muke so mu dan haɗe shi, duk da yau ana ɗan tukaita bayanan ko. Babu ma ja'a fi bawlis sabi. Wannan babi zai mana bayani akan abin da ya zo akan hukuncin fitsarin yaro. Fitsarin yaro ya yake? Yace haddathani Yahya an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat utiya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi sabiyyin فبال على ثوبه فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء فأتبعه إياه. Wannan Ubaidullah al-Laythi, idan kaji ya ce haddathni, dama ku riƙe wannan. Idan kaji ya ce haddathni Yahya al-Maliki, to wanda ya faɗi wannan magana shine Ubaidullah al-Laythi. Amma in ya ce maka haddathni an Malikin, shi Imamu Yahya kanshi yake faɗin wannan. Ina fata an bayyana. Shi malamin ya hikaito mana nashi da na malamin shi ko? To yake ce mana ga nan Imamu Yahya ya karɓo, ya bani labari, ya bi mun hadisi, shi ma ya karɓo daga Imamu Malik, ya karɓo daga Hisham ibn Urwa, ya karɓo daga baban shi, shi kuma ya karɓo daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi sabiyyin, an zo ma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da wani yaro ko. Fabala ala thawbihi, sai ya zama da shi wannan yaron yayi fitsari. Fabala ala thawbihi, sai wannan yaron da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi sai ya masa fitsari a tufafinsa. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in, manzo Allah sai umarni a kawo ruwa, fa atba'ahu iyyahu, sai bi fitsarin da yayyafi. Ina fatan an fahimta ko da ruwa. Kaga wannan a riwayar Imam Malik, amma a riwayar Imam Muslim a sahih nashi haka ya zo, amma shi sai ya ce fa atba'ahu wa lam yaghsilhu. Wato manzo Allah ya bi ya waƙa mishi ruwa ne kawai, ba mu ga ya kama ya wanke ba. A riwayar Al-Hafiz Ibn Munzir fa shi kuma ya ce fa nadahahu alaihi, shi kuma ya ce a'a, manzo Allah ya yi yayyafi ne ga fitsarin yaron Allah. To me yasa, mene hikiman a nan wanda yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bai wanke ba, bai wanke, ko kuma mene bambancin fitsarin yaro da na ƴa mace? Akwai riwayan da ya zama da sayyidina Rasulullahi yana yawan ɗaukan yara. Wata rana da ya ɗauki yarinya mace sai mata fitsari, amma da sai mata fitsarin da ya zo shi sai ya kama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya zo
Ɗan kunna abin da na ƙasa na.
Da ya zo sallallahu alaihi wasallam sai ya zama na ya mene, sai ya kama tufa inda yarinyar ta yi sai ya wanke. Sai malamai suke fahimtar a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa fitsarin ƴa mace ya fi na ɗa namiji zafi da zarni. Ina fatan an fahimta. Shi yasa nan ɗa namiji sai ya zuba ruwa. A wani riwaya ya yayyafi, amma na ƴa mace ko sai ya wanke.
To a wani mataki ne wannan? A matakin da yaron da bai kai ma yana cin abinci ba, domin akwai wani riwaya za su gaya maka yaron ma bai kai ma lokacin ya iya cin abinci ba. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai yayi haka. Ina fatan an fahimta. A manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam haka yayi. Yace wa hadathni an Malik an ibn Hisham an Ubaidillah bin Utba bin Mas'ud an Umm Qais bint Mahsan annaha qalat أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأجلسه في حجره فبال على ثوبه، فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء فنضحه ولم يغسله. Wannan Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma ya karɓo daga Sayyidina Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba bin Mas'ud, shi kuma ya karɓo daga Ummu Qais bint Mahsan, ita kuma ta ce atat bi ibnin laha saghirin, ita ne ta zo da wani yaro ƙarami wanda yaron lam ya'kuli ta'ama ila rasulillah, yaron bai fara cin abinci ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ajlasahu fi hajarihi, manzo hujrihi ko duk ya zo da wannan lugha, sai manzo Allah ya zaunar da shi a wayne ne a cikin ɗakin sa, fa bala ala thawbihi, sai ya mishi fitsari akan tufafinsa. Fa da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in, manzon Allah sai ya zo da ruwa, ya ce a kawo ruwa, fa nadahu, sai aka ga yema fitsarin yayyafi, walam yaghsilhu, bai wanke shi ba. Me yasa? Saboda yaro bai fara cin abinci ba. Amma in yaro ya fara cin abinci wankewa ake yi. Shi yasa ka duba, in ka duba ko a shari'ar musulunci, a yaushe ne yaro idan mutum ya sha maman mace yakan zama ta haramta a gare shi da ƴaƴanta, babu auratayya? A lokacin da ɗa ko wanda zai sha nonon ba zai iya cin abinci ba. Amma idan ya kai wa lokacin yana cin abinci, ya yi ƙwarin da zai iya cin abinci, ko ya sha nonon ba komai. Ina fatan an fahimta. A'a, ba zai bata haramta a gare shi da ƴaƴanta ba da shauransu. Ina fatan an fahimta. A shine wannan abin da wannan hadisi ke gaya mana. Sai wannan babi na ƙarshe ya ce babu ma ja'a fil bawli qa'iman wa ghayru. Wannan babin zai gaya mana yadda ake abin da ya zo akan magana akan yin fitsari a tsaye da wani shi. Yace wa hadathni Yahya an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala dakhala a'rabiyyun al-masjida فكشف عن فرجه ليبول، فصاح الناس به حتى على صوته، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتركوه، فتركوه فبال، ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فصب على ذلك المكان. Wannan babi Imamu Yahya ya karbo daga Imamu Malik, shi kuma ya karbo daga Sayyidina Yahya ibn Sa'id al-Ansari, babban malamin hadisin nan. Shi kuma ya ce annahu dakhala arabiyyun, wani balaraben ƙauye, mutumin ƙauye ya shigo masallaci, fa kashafa an farjihi li yabula, ya zo yana sauraron nasi kawai shikenan sai ya ji fitsari. Farkon musulunta ne, yana jin fitsari kawai me zai faru? Daman walki ake sawa da shauransu, kawai sai ya daga walkin shi, kawai sai ya kama sai fara fitsari. Fasahan nasu bihi, mutane kai kai ke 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 ke, manzo Allah sun yi ihu akan shi, hatta ala saut, har inda sauti ya dagu a masallaci irin kai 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 kai. Fa qala Rasulullahi sallallahu manzo Allah ce a a a a utrukuhu, ku rabu da shi. Fatarakuhu, yana faɗi ko sai suka ƙyale shi. Ai gogan nan kawai sai ya ci gaba abin shi. Ha, kaga akwai wani ni'ima na Allah ta'ala. Duk yanda kake ganin fitsari akwai chemicals, abubuwan cututtuka da yawa a cikin shi, amma duk lokacin da kake yin shi yana fita sai ka rinka jin daɗi saboda maranka ya saki, sannan kuma wasu irin nau'o'i na cutar duk suna fita ta cikin wannan. Ai ammun naku kawai ya ci gaba abin shi. Fatarakuhu, thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'in, sannan manzo Allah ce to aje a ɗibo ruwa, watan kamar a ɗibo a menene butoci ko, fasubba ala zalika almakan, ya ce a da kun zo kawai ku kwarara a wajen. Wannan yana nuna mana me? Iya haƙuri yayin da malami zai yi da wanda bai sani ba. Kada ya zama na mutum din yana wajenka Dan bai karatu ba tsakaninka da shi, gori, walakanci, tozartawa, cin mutunci, a ba manhajin Annabi Muhammad ba. Ya kamata idan ka san bai sani ba, to yi mishi mu'amala daidai gwargwado. Ba laifi ba ne din ya kira ka, misali in ya zo ya kira ka a waya ya tambaye ka, ko ya ganka a hanya, matukan ba uzuri kake da shi ba, ya maka. Amma in ya kyautata zai ce malam zan zo gida, sai yana zuwa sai ya zo ya tambayan nashi. Ko misalin ya zo masallaci, kila kai ka zo ne, su wa'annan malamai ne suna ganin suna wannan, shi yana zuwa ya ce malam ina ne alu an baki wa biyo zaliki. Allah, kai me ya kamata karantar da shi alu an baki wa biyo zaliki? Kada ka kore shi, in ka kore shi sai ya iya barin musuluncin ba. Kuma shi manzon Allah, Allah ya hana shi. Baka ga Abdullahi ibn Umm Maktum ba, makaho ne ya taba shigowa yana cewa allimni mimma allamaka ya Rasulullah, ya Rasulullah ka sanar da ni. Manzo Allah yana cikin yin ma mutane, yana ma mutane nasiha, yana kiran wasu manyan Qurayshawa sun ce ai za mu musulunta. Manzo Allah yana kwadayi, yana murna, yawa yanzu zan kana zan wata zan faɗi abin da zai sa ku gamsu. Yana cikin yi kawai ya zo ya datse shi, ka san ko ba daɗi irin wannan. Ya dinga daga murya yana allimni mimma allamaka Allah, allim. Manzo Allah kawai sai bai ji daɗi ba, sai ya juya, sai ya bar masu wa'azin, shi ma ya bar su, sai ya shiga gida. Ai yana shiga gida sai ga Jibril. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu. Manzo Allah sai faɗa, Allah ya shiga mar faɗa, ya zaka juya ga wanda ya zo yana kiranka saboda waye sanar da kai shine ma zai zama mai amfanin ba wa'incan ba, hayaniya ce wa'incan, kaza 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 kaza. Manzo Allah daga nan har manzon Allah ya bar duniya shine mai kiran sallah na biyu a ladanan manzon Allah. Kana cire Bilal sai shi, kana cire Bilal. Idan Bilal ya kira sallah da farko, to shi sallar subahi da farko, to shi ke kiran na biyu. Sai sa manzon Allah ya ce da kun ji muryan Abdullahi Umar bin Maktum, to kan wanda ya ƙara cin abinci. Ina fatan an bayyana, saboda Bilal shine yake cewa as-salatu khairun minan nawm, shi ko baya cewa. Ina fatan an bayyana. To shine wata rana sai ya shigo, yana shigowa irin mutane wanda ake da yawa ya Rasulullah ga wanda ya kule kaɗin nan, ga nan ya shigo, su suna ce zai bi nasu ne. Yana zuwa kawai sai manzo Allah ya buɗe bargon shi, sai ya shimfiɗa, sai ya ce marhaban biman yu'atibni fihi rabbi. Kai barka da zuwa wanda saboda lamarinka wai wai Allah yana zargi na, zo ka zauna nan, zo ka zauna nan. Sai manzo Allah ya bashi babban waje, haka yake girmama shi. To kuma mu ma mu yi haƙuri da waɗanda bai sani ba, mu ma ɗin ba mun sani ba ne, zato ne kawai kuke mana. Ina ba ta an bayyana. Yawwa, Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To malam ke cewa to gayi nan dan ya zuwa kawai sai aka zuba ruwa, kaga kenan zuba ruwan kawai ya tsarkake wajen. Wannan shine fahimtar jumhurin malaman musulunci, sabanin Imamu Abu Hanifa. Shi Imamu Abu Hanifa yakan ce aha, waje mara tsarki zafin rana kawai in ya dinga uhuda shi, ya ce zai iya zamowa mai tsarki. Eh, shi fahimtar Imamu Abu Hanifa ke. Eh, Nu'man, Imamu Nu'man, Allah ya ƙara masa rahma. Kaji wannan. Malam yake cewa haddathni an Malik an Ibn Hisham an Ubaydah bin Abdullah ibn Utba. To babu ma ja'a fil bawli.
عن مالك
Na kasa kenan. To haddathni an Malik an Abdullah ibn Dinar annahu qala ra'aytu Abdullah Ibn Umar yabulu qa'iman. Abdullah ibn Dinar ya ce na ga Abdullah Ibn Umar yana fitsari a tsaye. Kaga a nan ila wani zai ce to fa ai ga yanda abin ya kai, kaji wani abu dai Allah. Anan abin da ke faruwa, kaga sahabin nan da ya zo, shi wanda ya fitsari a tsakiyar masallaci, ga manzon Allah ga sahabbai, amma a tsaye bai fitsarin nan. Saboda abin da zai nuna maka a tsaye ne, ji hikiman Imamu Malik sai ya ce ma ja'a fil bawli qa'iman, ko ba kai ce ba, sai ya fara da hadisin shi dan ya nuna maka to wannan sahabin ma a gaban manzon Allah gashi yayi ko. Sannan na biyu sai ya ce to ga aikin sahabbansa ma, Abdullahi Ibn Umar, ka san ko duk cikin sahabbai ba a ga dan anacen bin kwaikwayon annabi irin Sayyiduna Abdullahi Ibn Umar ba. To gashi an gan shi na yi ba kuma zai taba yin abin da bai ga manzon Allah yayi ba, shi haka yake a rayuwarsa. To amma yaya matsalan yake? Matsalan yanda yake, shi mujarradin yin fitsari a tsaye ba haramun ba ne a musulunci, sunan shi mubahi, in kayi ba lada ba la'ada. Me yasa, me yake sawa mu a nan misali kila wani ya ce to ai mu a wajen mu haramun ne, ƴaƴan kafirai ne, zauna, ba haka ake mana ba. Da kyau yayi, bai saba ma shari'a ba.
Dalilin me? A wajen mu kafirai wanda ba su yadda da musulunci ba su suke wannan ɗabi'a. Mu kuma manzo Allah ya ce mu saba musu, kaga mu sai kuma sai mu yi a tsugune. Ina fatan an fahimta. To shi yasa Abdullahi Ibn Umar yakan yi irin wannan dan kusan cewa a'a, ba laifi ba ne in musulmi yayi. Ina fatan an fahimta. Misali kai ne za sai ya zama ya kama ka, amma wandan naka kwance shi yayi wuya, kana da zip, ba mutane a wajen, sai ka tsaya kai a tsayanin, ba laifin komi. Ka tsaya dai ka lura cewa ka kakkaɓe, ka wanke fitsarin bai sauka akan wandonka ba, jeans ɗinka. Ina fatan an fahimta. Ko kuma a'a, zai iya yiwuwa da suturan a jikinka, amma inda za ka tsuguna ka yi najasa ne, wajen bayi da kyau. In ka tsuguna zai taɓa suturanka gaba ɗaya, za ka ɓa. To kaga da a haɓɓu in suka a haɓɓu dararai ne za ka yi ana kun maka tsaya ka yi shi a tsaye sannan ka tafi. Ina fatan an fahimta. Wannan matsalan an samu saɓani har ga Ummul Mu'minin Aisha. Ummul Mu'minin Aisha tana cewa duk wanda ya muku hadisi akan abu uku kada ku gaskata shi. Wanda ya ce muku annabi ya ga Allah, wanda ya ce muku annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye, wanda ya ta faɗa abubuwa uku, ta ce gaba ɗaya duk wanda ya ce muku shi fa huwa ahadul kazzabin, yana daga cikin ɗaya daga cikin maƙaryata. Allah sai malamai suka zo, sai ga hadisi a Bukhari, Imam Bukhari Allah ya ƙara masa yarda, sai ya ruwaito hadisi Abdullah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ata subaqata qaumin fabala alaiha qa'iman. Manzo Allah ya zo wuce wani juji na wasu mutane, sai aka ga ya tsaya a wajen, sai ya fitsari a tsaye. Wannan ba yana nuna maka ƙarancin a'a, manzon Allah ya yi dun ya nuna mana sauƙi a rayuwa. Ba matsala ba ne kamar yanzu mutum ka ji mutum ya zo ya ta wani mukabara, manzon Allah mu ba mu yadda ya yi fitsari a tsaye ba, to sai ne shi duka abin da ake cewa ba an ce wai in kayi lada ba ne, mubahi ne. Wata in kayi ba zunubi ba ne a shari'a. Ina fata an fahimta. Kai kuma baka zo ka kama magana ka ce ai wallahi sai mun tabbaka sunna, wallahi fitsari a tsaye kawai. A kai ka san dai ko hamsu salawatu kake mana, to sai mu nemo wani limami. Ina fata an fahimta. In baka da kamala a nan. Ina fata an fahimta. Manzon Allah yayi ne daidai da yanayi. Ina fata an fahimta. Kai ma in ka samu kanka haka ba laifi ba ne a shari'a, ka iya yi. Amma duk mutumin da zai zo ka jina ta wani mukabara, to me za ka yi ma mukabara da shi? Ga sahabi yayi a gaban manzon Allah da sahabbai, ga Abdullahi Ibn Umar yayi, ga hadisin Bukhari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam subaqata qaumin fabala alaiha qa'ima. Ya zo zai wuce wani juji ya tsaya ya fitsari a tsaye. Menene? Yana nuna maka in ka samu kanka a irin wannan juji, kowa ya san wajen kazanta ne, to manzon Allah zai tsuguna ne a nan da suturan shi mai tsarki, shi kan kanshi tsahirul mutahhar. Ya za a yi wannan? Sai ya nuna mana kin in sauƙi a addini, in haka ya samu ka iya yi ba matsala ba. Ina fatan an fahimta. To in kira wani ya ce ya za ka yi kuma da fatawan Ummul Mu'minin Aisha? A'a, malamai sun ce a'a. Ummul Mu'minin Aisha ta da ta ce manzo Allah bai taɓa yin fitsari a tsaye ba, ta faɗi abin da yake faruwa a cikin gida ne. Domin sunnan shi ne sallallahu alaihi wa sallam shiga da abin da yake kaman fo ɗaki, maimakon cikin dare a fito a yi fitsari a sai a yi shi sai a ije a ƙurya. Ina fatan an fahimta. Ita wannan ta ruwaito, domin wanda ya ruwaito wancan hadisin shi yayi tafiya da manzon Allah, a wajen tafiya ne ya ga haka ya ruwaito mana wannan hadisin. Kuma ga Abdullahi Ibn Umar yayi, gashi an yi a masallaci. Ina fatan an fahimta. To yin fitsari dai a tsaye ba haramun ba ne, amma idan ya kasance ma misali mutum yana ganin cewa mubahi ne. Amma wanda zai zo ya ce a wallahi mu sai mun tabbaka sunnan annabi ne Allah, sai mu ce eh wallahi ka dai in kai ikhlasi kila Allah zai iya baka lada, amma fahimtar malamai sun fahimci a shan mubahi ne, an dai halasta ne a yi a hali na yanayi. Amma yanzu misali shikenan kawai zai ka zo ka ce mana kawai ga ka misali irin masu dangwalolan wandon nan, ga gemu ga wannan, kawai shikenan ga dangwalolan wando tsar yana fitsari, ai ko ruwan alola ba zai miko min in karɓa ba. Na ba ta an fahimta. To misali kai kana yin wannan, Jacob, John, wane ne, Edward Safiya shi ma yana yi. Mene bambancin ka da su? Ina fata an fahimta. A wancan lokacin su kafiran ba sa yin fitsarin a tsaye. Manzo Allah sai ya kaito mana irin wannan. Ina fatan an fahimta. An gane? To Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina ne muke? قال يحيى وسئل مالك عن غسل الفرج Min al-bawl wal gha'id hal ja'a fihi asrun? Imam Yahya ya ce an tambayi Annabi Imam Malik akan cewa shin idan mutum yayi kashi da gashi da fitsari, shin sai ya wanke farjinsa kwata-kwata gaba ɗaya, ko shin akwai wani nafsi da ya zo cewa sai ya wanke gaba ɗaya ko faqala balagani anna ba'd man madha man kanu yatawadda'una min al-gha'id. Yace labari ya isa mun waɗanda suka gabace shi. In ya ce waɗanda suka gabace shi su wane kenan? Tabi'ai, ƴaƴan sahabbai, suna yin alola ne masu ko ga dukkan abin idan suka je suka fito daga bayi, wata mutum ya je yayi ya tsuguna akan matsayi ya taso, su in suka zo sai su yi alola. Saboda menene? Alolan ba wai duk ya zama wajibi ba, a'a, ya nuna maka ba cikan tsarki. Mai can sun wanke al'auransu, sun wanke duburansu, sai su zo su yi alola ma, saboda idan za su bauta ma Allah ba sai sun ƙara yi ba. Misali, kana aikin tela ne, ka tashi ka je kai wannan, sai ka je kai kana zuwa sai kai alola, ko kuma kai dan provision ne, kana yi sai kai alola, sai ka zo ka zauna ka kama harkokinka. Da an ce an kira sallah sai dai ka tashi ka je masallaci ko? A to wannan ba matsala ba ne. Imam Malik ya ce suna yin haka. Wa ana ahabbu wa ana uhibbu an aghsila al-farja min al-bawl. Yace ai ni ba wai ma maganan wannan ba, fitsari kawai in aka yi ni nikan so in ga na wanke shi tsaf, in wanke al'aura. Ina fatan an fahimta wannan. Ina ganin
An kusan kaiwa.
Eh, to shikenan. To ba tambaya yau, ba tambaya yau. Yau duk mai tambaya mu haɗa sati mai zuwa. Babu ma ja'a fi siwak. Wannan babi zai zo mana, zai mana magana akan abin da ya zo akan aswaki. Yace hadathni Yahya an Malik an Ibn Shihab an Ibn Sabbaq anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala fi jumu'atin min al-juma' ya ma'shar al-muslimin inna hadha yawmun ja'alahu Allahu 'idan faghtasilu wa man kana 'indahu tibun fala yadurruhu an yamussa minhu wa alaykum bis-siwak. Wannan babi ne mana magana akan falalan aswaki. Kuma in yanzu ne kuma ka ce falalan mene? Broshin alagashi an bayyana ko? A musulunci abu ne, addinin tsafta ne. Ina ba ta an bayyana. Yace hadasin Yahya, Imam Abu Ubaidillah ya karbo daga Imam Yahya, shi kuma ya karbo daga Imam Malik, shi kuma ya karbo daga Ibn Shihab, ya karbo daga Ibn Sabbaq, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fi jumu'atin min al-juma', a wata ranar juma'a daga cikin juma'o'i da aka yi. Manzo Allah ya ce mene? Ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmai, inna hadha yawmun, lallai wannan wani babban rana ne, ja'alahu Allahu idan, Allah ya mai da shi ya zama idi ne gare mu, fagtasilu, din haka ku rinka yin wanka. Anan shi yasa malaman jumhur sai suka fahimci wanka anan sunna ne, amma sabanin Imamu Ahmad, shi wanka faradi ne a fahimtar shi, ko da kuwa mace ne wanda take gidan aurenta ko ba za ta je masallaci ba, ce wankan ranar juma'a faradi ne a wajen shi. Amma dai maganan jumhur shine yafi inganci akan cewa sunna ne. A shi saboda aka ce me yasa? Yace saboda hadisin Anas bin Malik ya ce ghusl yawmil juma'ati fardun ala kulli muhtalim. Wato Allah ya ce wankan ranar juma'a faradi ne akan duk wanda ya isa mafarki. Yace to anan manzo Allah ya jingina shi da yawmil jumu'ati, ranan. Su kuma su Imam Malik da jumhur suka ce a'a, mu duba illan da yasa aka fardan aka shar'anta yin wankan. Dalilin da yasa aka kawo yin wankan juma'a, wata rana manzo Allah ya zo sallar juma'a ne, sai mutane suka yi irin cinkoson nan, wannan ya daga wannan, warin hammata, warin menene wa, sai ya ji iskan wajen ya canza. Manzo Allah sai ce a'a, sai aka yi hutuba, sai ce a duk wanda zai zo masallaci yana daga cikin shari'a zai wanka. Kaga kenan wankan kai ka kawar da naka dattin, ni in kawar ni, sannan kuma sai aka umurce mu mu sa turare. Kaga mu jiyar da kanmu daɗi da alkhairi kenan. Ina fata an fahimta. Shi yasa a mazhaban Imam Malik sai a ce maka ghusl yawmil juma'a muttasilin bir rawahi, watan wankan ranar juma'a yana saduwa da zuwa masallaci ne, ba ka yi shi tun safe ba. In ma ka koma irin nasu Imamu Ashmawi, shikenan in kai tun safe kana cin abinci zai ce wankan ta ruguje. Garibu matsalar shi jiddan, yana daga cikin abubuwan da ya tafarrada bihi a cikin mazhaban Imam Malik.
In kai wankan ma, kana yin wankan ka je ka ci wani abu, ya ce maka wanka ta rubuce. Yawwa, sai ka je shi yi da waso ne daga wanka sai sallah. Kaga bai daidai da fahimtar Imamu Ahmad ba kenan. Kuma wannan suna da fahimta da hadisai masu ƙarfi da suka tafi akan haka. Shine fahimtar jumhurin malaman musulunci, har irin su Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa rahama. Yace wa man kana indahu tsibun, duk wanda ya kasance yana da turare, fala yadurruhu an yamussa minhu, babu komi ya shafa turaren. Manzo Allah yana ce hubbiba ilayya min dunyakum as-salat, shine mene? At-tibu. Akwai shine mene? A turare. Manzo Allah yana da san turare, yana yawan amfani da turare. Sannan kuma an umurce shi daga cikin abubuwa wa'annan guda uku, da yin aure da shauransu. Manzo Allah yana cewa yana daga cikin abin da aka jimin, sai ya ce min duniyakum. Ka san duniya ba ta ita aka zo alaga su ba, daga duniyan ku ku riƙe yan kayan ku. Kaga shi ba duniyan aka zo ma ba. Ina ba ta an fahimta. To ka ji wannan. An ya wa alaihi bisiwak, haka nan na hore ku da yin asiwaki. Asiwaki shine mene? Ka samu itace wanda yake matsakaici, wanda yake ko dai mai dan bauri bauri, wanda dai zai tsaftace haƙoranka. Ibn Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Ibn Taymiyyah rahimahumullah, shi yana da littafi da ya rubutu akan aswaki, da ya dinga rubuto bayyano amfanin aswaki a musulunci, sai da ya san lissafo ma'anan amfanin shi guda 92 alaga mala. Akan wannan hadisin kawai ya dinga kallo, yana haifar da kaza, yana haifar da kaza. Malamai da suka zo suka dinga bibiya da yawa an ɗiba, ilimin zamani ya ɗiba akan fahimtar shi. Ka gani, to 92 akan hadisan. To so nawa ake yin, a wani waje da wani waje ake yin aswaki a musulunci? Ana yin shi a waje huɗu alaga mala. Su ne ingantattun hadisai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana, duk da bari mu ƙarke hadisin sai ya zama na mai fassarar shi gaba ɗaya ko? Wannan wa hadathni an Malik an Ibn Shihab an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Huraira ko ba nan ba?
عن مالك أبي
أوكي. عن مالك عن أبي زناد عن أعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Maza an karɓo daga Sayyidina Yahya, an daga Imam Malik, daga Abu Zinad ko an A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Ce bai can kada in tsananta ma al'umma na da na dinga umurtan su da yin aswaki. A wani wajen zai ce maka aqibal wannan asarul wudu, yaƙin da zaka fara alula. Wannan jumlan ya samu saɓanin fahimtar malamai. Akwai malaman usuliyun irin yadda Ibn Daqiq al-Eid yake faɗi, wanda suka tafi akan cewa wannan nau'i ne na umurni wanda yake ya dulla alal wujub. Kenan shi duk lokacin da ka isa yin aswaki a fahimtar su, to aswaki ya zama wajibi sai ka rinka yin shi. Amma malamai da dama sun ce a sunna ne, sunna ne. Dalili ko irin hadisan da za su zo nan gaba. Gayi nan ya ce wa hadathni an Malik an Ibn Shihab an Humayd ibn Abd الرحمن ibn Auf an Abi Huraira annahu qala, Abu Huraira ya ce laula an ashuka ala ummati, bai manzo Allah ya ce bai san kada in tsananta ma al'umma na la amartuhum bisiwak, da na umurce su da su rinka yin aswaki ma'a kulli wudu'in, duk lokacin da za su yi alula. Ina fatan an fahimta. To wannan muna buƙatar mu san a ina ake yin aswaki, ina ne inda suka inganta. Waje huɗu ake yin aswaki a musulunci. Na farko yayin alola. Idan kai aswaki sannan kai alola, to ladanka ya fi yawa sosai. Sannan ana yin aswaki lokacin da liman ya yi iƙama, amma ba ka yi amfani da aswaki wanda zai bar maka furkaki a bakinka ba. A'a, irin ɗan aswakin nan da zaka rinka ganin shi ɗan cas kawai kana yin shi ne yana ɗan kumba, kawai ka ɗan ya ka ɗan taf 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 saboda ka samu wannan ladan. Yayin da liman ya ce, yayin da mai iqama ya ashhadu an la ilaha illa la ilaha illallah, sai ka yi, sannan sai ka fara sallah. Ya inganta manzon Allah yana yi. Abu na uku, yayin karatun alqur'ani. Manzon Allah in zai karatun alqur'ani akan ga yana yin aswaki, haske haƙoran shi da haske. Ina fatan an fahimta. Na huɗu ya inganta wannan. Na huɗu shine mai yayin da zai shiga gida, shi bai shigan ma iyalin shi gida da baki daga jaja. Mu irin namu wannan haka zaka ga ya shiga, wallahi ya shiga ma kaga baiwan Allah ce ta fama, In ya duka kusa da ita kaji yanda ba warin taba ke dukanta. Shi manzon Allah da kamshi ke tashi daga gare shi, sai ya sa turare, sannan kuma ya yi aswaki. Duk da su ma masu shan Allah ya raba su da shi, muna musu addu'a, ba fitina ce malam. Wani lokaci ba waye kan fara abu ne kaman sai ya samu kanshi kuma shi kanshi inda la haula wala quwwata illa billah. To mi ta musu addu'a Allah ya raba su da shi, su ma su yi ninyan haka, amma yawwa sai Allah ya raba su da shi din. To wannan wajaje huɗu su ne suka inganta a musulunci mutum ya yi aswaki. To shin kila wani ya ce to Allah ga malam, yanzu ga Close Up, ga Oral B, ga wane ne, ga wane ne, ko ga irin waɗannan, ga Maclean, shin yanzu shikenan kuma sai mu ce dole sai itacen? A'a, yi da itace ya fi lada, amma yi da wancan ɗin shi ma yi kan samar da abin da itace yake samarwa, shine tsaftace bakin. Amma wanda ya yi da itace shi ya bi tsantsagwaron nassin ne. Kai kuma da kai wannan ka lura da menene manufan nassin. Manufan nassin shine mai tsarkake bakin. To ai in kai Maclean din tsarkakewa zai yi, kaga kai ka ji wannan ne. Shi sai amfani da tsarkakewan ne, amma bari in yi suru yadda shari'a ya ce. To kaga shi wannan ya samu la, in kai ka samu lada ɗaya, shi ya samu biyu. To amma kuma da zaka zo kai wani abu ba ka haɗa guda biyun, to lada kan lada shi kuma. Ina fatan mun gane. To Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Yau dai an kwararo ta mun da karatu tun da jiya ba mu yi ba. In Allah ya da sai rana ita yau kuma sai mu shiga. Mun gama babin tsahara gaba ɗaya, za mu shiga babin sala. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.